You are just being arrogant and self-centered. Ba wani plot da aka haɗa maka a jam'iyyar ADC da ake so a hana ka takara. Wai akwai wani maƙarƙashiyan da aka haɗa masa ana so a hana shi takara a jam'iyyar ADC. Peter Obi revealed plot within the ADC to resist his 2027 presidential bid. Maganan gaskiya, akwai wanda suka fika ilimi da hangen nesa da siyasa, sun san cewa idan an baka takara, jam'iyyar APC za su yi winning zaɓe. Ba za ka iya winning zaɓe ba because majority vote from the north ba za su zaɓe ka ba. So sun fi ka hangen nesa, sun fi ka siyasa, tun kana primary school suke siyasa, sun san cewa sun san wanda idan an bashi takara zai winning zaɓe. Just like abin da ya faru a 2015. Was it 2015? Yes, 2015. Abin da ya faru lokacin Buhari. Buhari ya yi takara, aka ɗauko Buhari aka bashi takara saboda yana da jama'a. Aka bashi takara, aka yi pairing ɗin shi somebody from Southwest, Osinbajo, suka yi winning zaɓe. A yanzu the northern vote, Northwest alone suna da kusan 25 million registered vote. North East suna da kusan 14 million registered vote. North Central suna da kusan 14 to 13 million registered vote. So idan kai calculation, Northern Nigeria suna da vote da yawa fiye da South. Yankin ka ba su wuce 10 to 11 million registered vote ba. Yankin South South 15 million registered vote. Yankin South West suna da 16 million registered vote. So yankin da suka fi kowane vote shine yankin arewacin Najeriya. Kuma yankin da ake so a fidda ɗan takara shine ɗan arewacin Najeriya saboda me? A samu more vote. Ko a registration na jam'iyyar ADC, wanda suka fi kowa register mutanen Northern Nigeria ne. Mutanen Northern Nigeria suka fi register. So a taƙaice mutanen da za su zaɓi wannan jam'iyyar wanda suka fi yawa mutanen Northern Nigeria ne. So they want to bring somebody from the north, sai a yi pairing da kai, sai a samu a winning zaɓe. Politics lissafi ne, idan baka iya lissafi ba, ba za ka yi winning zaɓe ba. Bola Tinubu, idan babu dabaru da lissafi ba za ka iya defeating ɗin shi ba. Saboda mutum ne wanda zai iya manipulating komai saboda ya winning zaɓe. So Peter Obi, ka daina girman kai, ka saukar da kanka. Tarihi in ka duba gwamnan ka, ba wani abun kirki ka yi ba. Amma yanda kake ɗaukan kanka kaman kai duk ba wani gwamnan da ya aiki a Najeriya, a tarihin Najeriya kaman kai, ya kamata a baka saboda za ka yi wani abu special. Not what is special da za ka yi? Duba tarihinka a Anambra State, ba abun da ka yi. Under you, Anambra was very poor. Eh? So what is so special da kai za a baka presidential candidate? With you, the Northerners will not vote for you because the stigma is there. People have that stigma, leveling a stigmatization cewa mutanen arewacin Najeriya irin su Abiola da sorry, irin su Sardauna Sokoto da Tafawa Balewa da sauransu, mutanen ku ne suka kashe su. So that stigma, they don't want to see yarenka ya zama presidential candidate. But sai an yi trying ɗinka a matsayin mataimaki kafin a zo a yi trying ɗinka a matsayin shugaban ƙasa. Maganar gaskiya ne nake faɗi, ba wani wasa ba ne. So the truth of the matter shine ba kana da inconsistent behavior. Baka halinka is not stable, Peter Obi. Peter Obi, you have to be stable. Halinka is not stable. Baka da hali in ka tsaya a magana ɗaya, baka tsaye da magana ɗaya. Ka yadda za ka yi mataimaki, yanzu kuma ka yi U-turn saboda Obasanjo ya ziga ka, saboda yana so ya kawo tashin hankali a jam'iyyarmu, saboda yana son yarensa Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da takara. In an baka takara, ai Bola Ahmed Tinubu ne zai ci. Shi ne maganar gaskiya. Ko ka yi ko ka so, ɓangaranci da addini yana playing role. A 2023 election mutane sun zaɓe ka saboda all the 99% addinin Christian sun zaɓe ka. Ka yi amfani da religion. Can wallahi ina yaba wa Atiku Abubakar. Atiku Abubakar shi kaɗai ne bai yi amfani da addini ba, yana da miliyan 6.900. Kai ka yi amfani da addini, kana da miliyan 6.100 ɗaya. Bola Tinubu ya yi amfani da addini, yana da miliyan 8.700. So wannan karon addini it will be less. Zai amfani less, but ɓangaranci zai amfani. Ko ka yi ko ka zo, sectionalism zai amfani a siyasan nan. Saboda me? Idan ka fidda somebody, kamar misali ana so a kada Goodluck Jonathan, aka fidda somebody from the north aka kada shi. In kana so ka yi defeating ɗan takara from south, you bring somebody from the north.
Idan kana so ka yi defeating somebody from the north, you bring somebody from the north. Saboda me? Majority of the vote is from the north. Shine maganar gaskiya yadda ake winning zaɓe. So ba wani maƙarƙashiyan da ake haɗa maka ba kai deserving ka zama ɗan takara ba ne. Atiku Abubakar shi ya deserving ya zama ɗan takara mu 2027 saboda mu yi saurin kada jam'iyyar APC. The truth of the matter shine Atiku Abubakar has been consistent a vote ɗin shi. So the truth of the matter, shi ya deserving. Kai kana da jama'a, amma jama'an ka bai kai na Atiku ba. In an haɗa vote ɗinka, za a yi winning zaɓe, shine kawai. In ka ji, ka ji, in baka ji ba, to jiki